Soyayyar wofi, soyayya irin taka wannan soyayya ce, soyayyar banza. Baka san an cewa an yahibbu lillahi in zaka so mutum ka so shi dan Allah ba, waya gharaba lahu in zaka yi fushi da shi ka yi fushi da shi dan Allah, wayar da lahu in zaka yadda da shi ka yadda da shi dan Allah. Shi muke yi yanzu, shi muke yi, so muke na son zuciya yanzu, son maso wani. Wannan ai hauka ne. Idan Allah ake yi wa, wai me yasa mutane har abada ba za su gane Allah ba ne? Su gane gaskiya inda take, saboda miyar gidanka. Dan ka gyara miyar gidanka ka tafi can ka tsuguna ka kwashe magana, ka tafi can ka kwashe magana, da ita za ka ci abinci. To ba a yi nasara ba. Idan Allah ake wa, mai isa lokacin da ana yin magana baka gaya maka gaskiya ba, sai a tafi ko? Wallahi in baka tafi ba, in ban zane ka da mesan nan ba shege nake, idan ban yaba ma mesa ba shege nake. Aikin banza, aikin wofi. Shi yasa Allah ya bar talaka a haka. Maimakon duk abin da za a ce talaka shine na Allah shine na annabi, shikenan sai ka koma bayan shedan. Ku ɗanɗana ku lashe. Allah ya ban kujerar. Wallahi sai kowa ya gane kuskurensa. Allah. Allah.
Na tafi. To shikenan, ki gaida gida. Insha Allah in ya dawo da yadda ake ciki sai ya sanar da
Za ki sanar da shi ba?
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya ko?
Dama magana ce ta kawo ni. Ka gane? Abin da nake so da kai. Dan Allah, dan Allah magana takarar nan. Dan Allah ka janye. Ko ka san akan menene duk mutanen nan far suke cike dora ka suke ce maka kai kaza kai kaza. Maƙiyanka ne fa. So suke su haɗa ka fa da surkunayenka fa. Su haɗa mu da kai fa. Kai tunani fa kai ka gani fa.
To ai ni kaina ba wai a san raina suka fito da ni wannan abun ba. Ni kaina na shiga tsaka mai wuya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, na rasa yadda zan yi. Kuma yanzu kasancewar yanzu in ce musu ba zan yi wannan abu ba, za su ga cewa na zuba musu ƙasa a ido.
Maƙiya ne, rabu da su. Ka rabu da su, amma da nake so da kai, kai dai ka janye kawai.
Gaskiya ba zan janye. Allah ya gani.
Ba za ka janye ba.
Sai dai idan ƴarku za ku ɗauka, ku tafi da ita, ga ta nan ku tafi da ita.
Saboda tawa yanzu kake gaya wannan magana akan abin da bai kai bai taka kara ya karya ba, za ka riƙa gaya mahaifiyata irin wannan?
Na gaya mata.
Me ya kawo wannan magana a ciki? Eh, akan harkar siyasa a hana sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. A'a.
Ha ba gaskiya bai kamata ba abin da kake.
Allah ni kar ku
Wallahi abin da kake bai kamata ba.
Akan siyasa ba za a je a raba sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Ban ce ba.
Ha ba umma, ki yi haƙuri. Umma ki gaida gida.
Wallahi sai dai duk abin da za mu yi da ke ki rubuta kanki takarda.
To wallahi ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah ba zai yiwu ba akan siyasa ka ringa gaya mahaifiyata irin wannan.
To mahaifiyata ni ke ba ta ga abin da suka yi min ba.
Siyasa ba hauka.
Ni ban da baki.
Ba hauka ba.
Ban da bakin magana ni. Waye baya son arziki? Shekara ta nawa a cikin wahala?
Ban gaya maka zancen ka ba haka ba, amma dai a gaba na ka ringa gaya mahaifiyata wannan magana.
Su ba ki ga abin da suka yi min ba.
Kawai dai bai dace.
Su ba a ga abin da aka yi min ba ni saboda ban da bakin magana.
CUP! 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 Wannan jam'iyya mai alamar kandamu da kanka. Jam'iyya ce ta kyautatawa mata. Jam'iyya ce da kowannen ku aka samu gwamnati zai kandama da kansa. Kuma leader zan gabatar da ke ki faɗi kema matsaloli na mata.
To a matsayina na woman leader, ɗan uwana da kuka taru a nan, ina farin ciki da kuka halarci wannan taro na jam'iyyar CUP. Idan Allah ya sa muka ƙetare wannan zaɓe, za mu samu ci gaba wanda ba kwa tsammani.
Mu mata muna da amana, mu da mu za a tafiya nan. Amma idan ya kai ga ci, kafa a tire mu da fada kura.
To salamu alaikum ƴan uwana wanda kuka taru a wannan waje. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Allah ya ƙara annabi daraja da wasila da fabila fil jannatil firdausi. A har kullun shi ɗan adam shi ike siyo wa kansa kima, shi ike siyo wa kansa mutunci.
Haka ne.
Kuma hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama yana ce mana alamomin munafiki guda uku ne.
Idan yayi zance sai yayi ƙarya, idan aka amince masa sai yayi ha'inci, idan yayi alƙawari sai ya saba. To wannan duk mutumin da ike wannan ya cika babban munafiki. Sannan kuma alƙawari da amana ga ɗan adam, idan kuka yi alƙawari ku cika. Alƙur'ani yana ce mana wa aufu bil ahadi innal ahada kana mas'ula. Idan kai alƙawari ka cika. To in Allah ya yarda alƙawarin da na yi, wallahi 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 ba sai na rantse muku ba. To idan kuka zaɓe ni, na ɗauki alƙawarin cewa duk wani abu na ci gaba a cikin garin nan zan kawo wannan lokaci.
CUP! CUP! CUP!
Allah ya tabbatar mana da wannan mulki. Kowa zai ji a jikinsa. Mun yi shekaru nawa a banza ba a ji daɗi ba. Yawa kaka. Sannan bayan haka masu zaman banza za su ƙare. Ƙasa za mu kawo muku zaman lafiya. Wannan jam'iyya ta ɗebi da kanka, kowa zai ɗiba da kansa. Jam'iyya ce ta kuci muci. Wallahi, wallahi, wallahi ba sai na rantse ba.
Gwarzo ne, jarumi ne, uban tafiya ne, na maza ne. Ciyaman ne, wanda muke ne, idan ya hau ne, ai zai gyara ne, ai bai cuta ne, mai san jama'a ne, sannan mai kuɗi ne, kuma mai kyauta ne. Gashi nan a zaune, gwarzon jama'a ne, jigon talakawa, hasken talakawa, fitilar talakawa, mai son talakawa, idan talakawa ya ƙara fitowa, ya narka kuɗinsa, ku tafi ku zaɓe sa, dan ya mai da kuɗinsa, ko ma ya ci riba, don girman Allah. Na ce kun san shi, ai ɗan dangi ne, kai ku zo ku zaɓe sa, kuma tashi mu zaɓe sa. Musa ne, Musa ne. A Wawura People Party yau da iya fitowa. A'a, kai, sama, ta. A'a, ko da naka ɗau na ƙwarai mai sana'a Musa, idan ya zama ciyaman samsam ba mai kokawa.
Ko da na ka ɗau na ƙwarai mai sana'a Musa, idan ya zama ciyaman.
Don neman 'yancinmu, mu fito mu zaɓi Alhaji Musa mai sana'a a jam'iyyarmu ta WPP Wawura People Party, jam'iyya mai hoton kura. Idan ya ci, za a muku sama da faɗi, za a yi muku hanya-hanya, za kuma a buɗe muku wuta a lokacin da kuke santa. Ruwa mara kyau zai wuyar gani a idonku, ko da naka ɗau na ƙwarai. Ku taimake shi, yanar ka kuɗi da yawa. Wawura People Party, jam'iyya mai hoton kura. Ciyaman ne, wanda muke ne, idan ya hau ne, ai zai
Wansa.
Order. Order.
Honorable. Barka fitowa.
Kai, ba na gaya muku shin cewar duk mutumin da izo nan gidan ban ce ku bar shi shigo cikin haraban nan gidan ba? Ba ku san daga nan sai makwanci na ba ne?
A'a, honorable, ni ne ai, ba wani ne ya zo daban ba, ni ne dai na aika duba.
Ba da kai nake magana.
Sa abin da ya sa muka bar shi shigo sa, mun ga ai sarki.
Yawwa.
Kawai ka ji abin da ya sa muka bar shi shigo sa.
What happened?
Honorable, in mutum ya hau mulki a matsayin siyasa baya tuna baya. Kuma da abubuwan da kake sun faru a tsakaninmu da kai tun 1903, tarihi ya bar kansa. Kowa ya san inda zai fi tarihin siyasa abin da kada kenan. In shiga rediyo in ci mutuncinka, in zazzage ka, in ce baka iya fatiya ba, ko in ce maka ma ba ɗan garin nan ba ne, ko in ce abin da kake ginawa 'yan China ne suke ɗora ma gindin ginawa. A ce duk wannan duk siyasa ta gaji wannan. Duk siyasa ta gaji wannan.
Saurara da Allah. Okay. Listen to me.
Ina son fahimtar da kai wani abu ka sani.
Honorable.
Duk wata hanya da za ka nuna min ta rashin ƙauna, ka gama nuna min akan wannan matsayin. Har furici kai cewar in kuka ga dama ku ɗora mutum, in kuka ga dama ku sauke shi.
A matsayin kai da Allah ya ba ku kujerar nan, ka tafi kai ne yanzu nan.
Bari na gaya ma.
Honorable.
Jahilci ne babba mutum ya ce su suke ɗora mutum, su suke sauke shi, in mun ga dama mu ɗora, in mun ga dama mu sauke. Jahilci ne. Banda zindiki wanda bai je makaranta ba, ba wanda zai faɗi wannan kalmar cewa in mun ga dama mu ɗora ku, in mun ga dama mu sauke. Ba wanda ya isa i wannan sai lillahi wahidul qahharu. Allah shine mai bada mulki ga wanda ya so, mai hanawa ga wanda ya so, mai azartawa, mai rayawa, mai kashewa. Ba irin rashin ƙaunar da baka nuna ba. Sannan sai daga baya sai in zo in saki jiki da kai. Ni tsakanin ni da kai sai dai kowa ije yi mu'amalar gabansa.
A duk wannan magana ka tattara ta ka aji ta a gefe. Mu ba wannan muke wa aiki ba, uwar jam'iyya muke dafa. Ita uwar jam'iyya kamar ita muke bautawa, ko ba gaskiya ba?
Kun manta da Allah. Saboda haka ni tsakanina da kai babu mutunci, ka kama hanya ka fita.
Get out! Wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Daga yau sai yau. Daga yau sai yau. Gabata da talaka ba za ta ƙare ba har abada. In dai talaka ne ya zo nan gidan, ban ce ku ba shi matsuguni ba, ban ce ku yarda da shi ba. Saboda.